Agaje ni, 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 agaje.
Ki san ni me ke damuna ma yanzu? Ya za a yi da case ɗin? Shi ne abin da ya dame ni tunda baya nan.
A'a, ai na maganar case ɗin kawai is not a problem. Tunda dama ina bin shi, na san duka proceedings ɗin, ni I will take over. Allah dai kawai ya kai mu kotun lafiya.
Hello?
Hello?
Sakina?
Sakina?
Yaya mai jiki?
Jiki da sauƙi, kuma Allah zai bashi lafiya.
A to ma da kotun mana sai daga ƙwarewar matar taka.
Allah sarki, ashe dama kice brain behind wannan abin? To kar ki manta, mu da Allah muka dogara ne ko? Ina jin kin manta baya ne.
Shi ne ai nake gaya maka, shi wanda kuke gadarin da shi ba zai iya taka kafafunsa ba.
Case, ai ga matata nan. Kina tunanin in kun kawo da shi matata bata nan ne? Ko kuma baya da za mu yi?
Na gaya maka baka makara ba, har yanzu kofan abu da yake. Hello? Mansur? Mansur?
Sakina?
Ita ce. Wai cewa take wai bari ta ga iya ƙwarewar ki ko nan.
Ka ji komai Mansur, insha Allah in an yi duniya don manzon Allah, wallahi zan ba su mamaki a kotu. Allah dai kawai ya kai mu kotun lafiya. Amma ka ji komai. Sai na burge ka. Allah kawai dai ya kai mu kotu. Malama Sakina, muna son ki wa kotu bayanin kanki da kuma alaƙar da ke tsakaninki da Alhaji Kabir da kuma Mansur Ibrahim.
Ni dai matan Alhaji Kabiru, shugaban kamfanin da Mansur yake aiki a kamfanin. Kuma Mansur yana aiki ne a ƙarƙashina a kamfanin mijina.
Tsawon wani lokaci kika san Mansur?
Na?
Na ce tsawon wani lokaci kika san Mansur?
Na san Mansur gabanin kwana 2 da suka gabata lokacin zai yi aure.
Ta yaya?
A lokacin da nake duba fayil-fayil na kamfani, a lokacin da ke sunansa na kuma san shi da shi da sauran ma'aikatan da suke kamfanin gaba ɗaya.
Shi Alhaji Kabir ɗin ne ya ce ki bashi wannan position da kika bashi?
A'a, ni na ga cancanta shi na bashi.
Bincike ya nuna cewa akwai mutane sama da 10 da suke gaban Mansur. Kuma cikin 10 nan akwai guda huɗu da suka fi cancanta da ki ba su wannan matsayin. Ko za ki iya gaya wa kotu me yasa baki la'akari da waɗannan mutanen ba?
Wannan ra'ayina ne, shi na ga ya fi dacewa.
Malama Sakina, a daren 18 ga watan Satumban nan, kin gayyaci Mansur zuwa gidanki. Akan akwai wasu baƙi baturai da suka zo da kike son ki haɗa shi da su. Sai dai bai samu baƙin ba. Shin ko za ki iya yi wa kotu bayanin dalilin haka?
Sun tafi kafin ya zo, akan za su je su kintsa su dawo.
To shi ɗin Mansur kin mai wannan bayanin?
Bai ba ni dama ba, yana shigowa da ya same ni ni kaɗai sai ya fara min wasu maganganu. Wai yana so na, ni a ido, ya ji ba shi da kwanciyar hankali, wai sai ya sadu da ni. Da na ga yana matsowa, ni kuma sai na gudu. Sai ya yi ƙoƙarin bina, wai lallai sai ya kama ni.
Da ƙarfi kika kwaci kanki?
Da ya kushi da cizo da buge-buge.
Baki kuma yi kuwa ba don neman taimako?
Kuwa?
Eh mana, duk wacce ake yi ma ƙoƙarin yi ma fyaɗe, dole ne ta yi ihu don neman taimako ko agaji daga mutanen da suke around her.
Objection, my lord. A lauya ba ta da damar da za ta ainihin tirsasa wanda ake tuhuma domin ta koya mata salon sarrafa magana. Ya kamata ta tsaya a hurumin tambaya kaɗai.
Barista Husna, ki kiyaye.
Na gode, my lord.
My lord.
Bincike ya nuna cewa gidanki akwai masu aiki guda 11, masu gadi uku, masu girki biyu, da kuma masu shara da wanki guda biyu, masu sa ruwa a fulawa da sauran aikace-aikace. A yadda tsarin gidanki yake, Malama Sakina, ya nuna cewa komin dare masu gadi ba sa barin gida. Haka kuma akwai mai girki wadda yake a gidan take kwana. Sanda Mansur ya zo gidan, bai ga masu gadi ba. Ko kin san inda suka je?
Eh, ni na ce su lura da bayan gidan saboda akwai motsin da nake ji.
Har Mansur ya shiga ya fito, ba su dawo ba?
Ƙwarai kuwa, har na musu faɗa akan haka.
Ita kuma mai girkin fa?
Ta je gidan ma'aifiyarta, ba ta da lafiya, a can ta kwana.
To Malama Sakina, mun gode.
Kina iya komawa ki zauna. Za mu ɗage sauraren shari'a zama na ƙarshe sai ranar Litinin 14 ga watan Oktoba idan Allah ya kai mu.
Court.
Husna. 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 Me yake damun ki? Me ya faru? Ki ne ki ce komai da Allah ki yi magana.
Ai ka fi kowa sanin abin da yake damuna.
Kamar yaya ban gane? Kamar ya ban gane ba.
Ashe za ka iya munafunta ta?
Munafunci kuma? Menene munafunci?
Yanzu kai Mansur, ashe akwai abin da za ka ɓoye mun? Ka duba duk wahalar nan da muke ni da Ma'azzam. Ka ji halin da ya shiga ciki, ashe kai ka san da wani magana a cikin ka ka ɓoye ka faɗa ba.
Husna. Ina da gaskiya ta magana. Kar ki zarge ni da komai.
Ina gaskiyan taka take a nan? To wallahi tallahi Mansur, ba zan sake zuwa kotu a kanka ba.
Wace magana kuma? Wace magana ce?
Me wannan?
Subhanallah. A ina kika samu nan? Husna. Kin ga. Ki haƙuri. Akwai abubuwan da ban gaya miki ba.
Yanzu kai kana nufin wani abun kuma za ka sake gaya mu da ban sani ba?
Akwai abubuwan da ban gaya miki ba. Na bashi ne wannan sirri tsakanina da Allah. Sai Sakina. Ba don komai ba saboda zai fama min da wani tabo na baya.
Watan kana nufin kana da wani abun da kake son ka gaya mu? Banda wanda I found out.
Muna zaune lafiya da ita har lokacin da Allah ya sa ta samu juna biyu. Daga lokacin da ta samu juna biyu, ya fi sabon haka. Ki gaya min gaskiya, menene faru?
Ko na gaya maka, ba abin da za ka iya yi. Amma dai bari na gaya maka, ko ra'ayin ba zai zo daidai ba.
Ina jin ki. Ina jin ki.
Dama wannan ciki ne nake so na zubar da shi.
Da Allah ki daina irin wannan zolaya. Irin wannan zolaya ai sai ta samu hawan jini. Kina gwada hankali? Kin san me kike furta kuwa? In kina tunanin zan goyi bayan ki akan wani abu da kika zo da shi. Yanzu ke a matsayin ki na uwa za ki iya kashe ɗanki? To in
Ban gane ba, me kake nufi?
Abin da nake nufi shi na sake ki. Saki kuma saki uku. Sakin da ba zai taɓa dawowa ba. Kin gane ko? Saboda haka yanzu kika tafi, abin da ke so da ke, ki ga an wanke su su kwashi kaki da gidana.
Ƙarya ne. Faɗa kake yi. Na san ba za ka iya rabuwa da ni ba. Dole ne na da gidanka, Mansur. Saboda na san irin ƙaunar da kake min.
Da kenan. Haka na faruwa. Sai na tattara kayana na dawo Kano bayan na idar da motar ƙasa. Daga lokacin kuma na yi alƙawarin cewa ba zan ƙara kula wata mace ba. Balle ma har mai zancen soyayya da ita. Ko akan magana aure. Addu'a na riƙa yi ina istihara Allah ya zaɓa mun mafi alkhairi. Kwatsam ranar sai gashi kin zo ofis ɗin. Kina zuwa ofis ɗin sai na ji hankali na ya karkata kanki. Na ji ina son ki. Daga lokacin da tabbatar da cewa Allah ya amsa addu'ar da na riƙa yi, shi ne miki zancen aure. Cikin ikon Allah har kika amince. Husna, ba na yi komai ba ne don in ɓoye miki wani mummunan abu ko kuma a'a in barki cikin duhu. Na yi ne saboda wannan tabo ba na so daga tuna shi. Amma ki haƙuri.
Lalle Mansur, kana da zurfin ciki. Na tabbata sirrin gidanmu a rufe yake. Amma ni problem ɗina shine har ni matarka wadda ka biya sadaki, ka aje ni nan muke kwana muna tashi tare. Baka gaya min wannan maganan ba sai yanzu.
Kar ki damu. Daga yau na miki alƙawari. Insha Allah babu wani sirri tsakanin da ke, sirri na sirrin ki.
Mansur, ka san me yasa na binciko wannan hotunan?
A'a, sai kin gaya min.
Ina ran da muka je bikin nan a kamfanin ku. Na ga yanda Sakina take kallon ka. Ban yadda da shi ba. Ka tuna da muka dawo sanda na tambaye ka ka ce min a'a. To shi yasa na je na ce ni kuma sai na gani. Is it true? Kun san juna ne?
Barista kenan. Barista Husna.
Yau ne za mu saurari zama na ƙarshe tsakanin Mansur da Alhaji Kabiru. Don haka za mu nemi lauya sassan guda biyu su tashi su gabatar da shaidunsu. Na ƙarshe zan fara da Barista Aiman.
Baba, menene dangantakanka da gidan Alhaji Amir?
Ni mai gadi ne a gidan, kuma ni ne ma shugaban masu gadi.
Ya tabbata kai mazaunin gidan ne.
Eh.
Haka ne. Baba, ko za ka bayyana ma kotu abin da ka sani ranar Talata 18 ga wannan watan da ya wuce?
Ta, ni ba na iya riƙe kwanan wata ba ne.
Amma na san dai ranar Talata ce. Hajiya ta kira mu ta ce mana dan ta ji wani motsi wanda bata yarda da shi ba, kuma ya bata tsoro cewa mu tsaya a bayan gida mu ci gaba da ayyukanmu sai in ta neme mu. Cikin minti 40 sai mu ji ihu mai tsanani. Mu garzaya a guje mu tafi gare ta domin mu kai ɗauki. Sai muga kayayyakin ta a yayyage. Mun ba a siwa ta mu tambaye ta mu ji menene ya faru. Shi ne take gaya mana cewa a ta san wanda ya mata wannan aiki. A wani ma'aikacinta ne wanda ya shigo gidan a matsayin dalilin wani aiki da kira shi ya mata wani abu, kuma ma'aikacinta ne na wannan kamfani.
Haka ne. A ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu mai adalci da ta yi gaugawan yanke hukunci ga wanda ake tuhuma domin ya keta haddi. Wannan mutumi ya keta hurumin da ba nasa ba, yana neman ya ɓata ma wanda ya shahara akan mutunci suna. Don haka ina roƙon kotu mai daraja mai adalci da ta yi gaugawa ta yanke ma wanda ake tuhuma hukunci da ya daidai da shi.
Lauyan mai ƙara, ko kana da tambayar da za ka yi ma wannan mai shaida?
Ƙwarai da gaske, my lord. Ina da tambayar da zan yi. Baba, ko za ka iya gaya mana a wannan ranar da wannan abin ya faru, ita Hajiya Sakina ta gaya muku za ku yi wasu baƙi?
Eh, hakika ta gaya mana cewa ta yi baƙi wasu Turawa za su zo.
Ok. To ko kun ga zuwan wa'annan baƙin?
Ko ɗaya wallahi ba mu ga zuwan su ba.
Me yasa kuna ina ne?
Saboda ta ce mana sun zo amma a gurguje sun koma nan suna sauri. Wannan shine bayanin ta yi mana.
To, mun gode baba. My lord, zan kira shaida ta farko idan kotu ta bani dama.
Kotu ta baki dama.
Na gode. Don Allah ina son a gayyato min Malama Suwaiba mai girki a gidan Alhaji Kabir. Malama Suwaiba, muna son ki gaya mana abin da kika sani game da wannan al'amarin. Shin da gaske ne mahaifiyarki ba ta da lafiya?
Eh, ba ta da lafiya.
A'a Suwaiba. Ki ji tsoron Allah. Dan idan baki faɗi gaskiya abin da kika sani ba yanzu, to babu shakka gobe za ki faɗa gaban Allah.
Ni dai babana kafin ya rasu ya yi min nasiha ya ce kar in yi ƙarya.
Kasuwai ba. Ai baki ƙaryan ba. Yanzu dai za ki gaya ma kotu abin da kika sani game da wannan al'amari.
Ni dai ranar Talata Hajiya ta kira ni ta ce min za ta yi baƙi. In tafi gida ranar ba zan yi aiki ba, in je in huta sai washe gari in dawo. To bayan na tafi gida sai na je na manta da wayata, da na duba ban gani ba, shine sai na hau taxi na koma.
Alaikum.
Na manta da wayata ne.
Sai da safe.
A kicin. Na manta da wayana ne a kicin.
Kin manta da wayanki? Mahaukaciya ce ke? Ba ki da hankali? Ke wace irin jaka ce? Ba ce na hauka nake na ce ki tafi gida? Ba cewa na ki je ki dawo ba? Kin manta da wayanki, ba za ki kira ni ki ce kin manta wayanki ba? Za a ɗauke waya ne a cikin gida?
Ki haƙuri, da na san dawowa na zai ɓata miki rai da ban dawo.
Ta ki mun shiru! Ki mun shiru, ba da waya ne? Ba da waya a cikin gida? Ba sai ki kira waya na ki ce mun kin manta waya na daga miki ba? Shi ne za ki kama hanya ki dawo?
Ki haƙuri.
Ta tashi ki ban waje.
Daga baya kuma sai ta kira ni ta bani kuɗi. Ta ce kar in gaya ma kowa abin da na gani.
Ni na faɗa ko ma za a kore ni a aikin ne. Ni dai na faɗi gaskiya.
To shi kenan, sai ki daina kuka. Mun gode. My lord, don Allah ina son a bani damar gayyatar Hajiya Sakina.
Kotu ta ba ki dama.
Malama Sakina, a zaman da ya gabata, kin amsa tambayar da na yi miki akan yaushe kika san Mansur. Ko za ki iya maimaita ma wannan babban kotu an san da kika bani a ranar?
Eh. Na ce miki kwana 2 kafin na yi aure na san shi.
Wani auren? Kina nufin na farko ko na biyu?
Ai so dai na taɓa yin aure.
Wato kina nufin kin mance da wancan auren da aka yi a ranar 3 ga Januwari shekara 2005. Auren da aka ɗaura a gida mai lamba 12 a Ikeja, Lagos. Zan so ki sake gaya wa kotu ran da kika fara sanin Mansur da kuma abin da ke tsakaninku. Ya mai girma mai shari'a, Sakina ta taɓa aure shekaru 4 da suka gabata a Lagos. Sannan suka rabu da mijin sakamakon zuban masa da ciki da ta yi na wata 4. Bayan nan, mai shari'a, ta fara karatu a jami'a na Lagos inda ta yi shekara 3. Sai a ajin ƙarshe aka kama ta da wani lecturer suna lalata a ofis. Aka kore ta tare da malamin gaba ɗaya. Akwai tabbacin cewa ta zubar da ciki ya kai so uku. Bayan wanda ta zubar tana da aure. Wanda aka yi jawo sanadiyar lalacewar mahaifanta da kuma ba za ta sake haihuwa ba har abada. Daga nan ta haɗu da Alhaji Kabir bayan ta dawo gidan kakanninta a nan Kano. Ta yi masa ƙarya cewa ita bata taɓa aure ba. Ya yarda ya aure ta, ya saka mata dukkan al'amuransa. Ya so ta tamkar zai haɗe ta. Duk abin da take so baya musa mata. Bayan Alhaji Kabir ya ba ta shugabancin kamfaninsa ɗaya daga cikin sauran kamfaninsa, wanda ake kira Arewa Electronics. Sai bincikenta ya gano cewa ashe tsohon mijinta yana aiki a wannan kamfanin, wanda ba wani bane illa Mansur Ibrahim. Saboda tsananin son da take wa Mansur, shi yasa ta bashi wannan mukamin. Mukamin kuwa da sai ya yi shekara 10 yana aiki bai iso wurin ba. Tana tunanin kamar hakan zai iya jawo hankalinsa zuwa wajenta. Bayan ta yi iya ƙoƙarinta, hakanta bai cimma ruwa ba. Sai ta fito masa ta hanyar cewa ya yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Ta faɗa wa mijinta wannan labarin, shi kuma ya amince. Wanda har hakan ya kai mu ga kaiwa wannan lamarin. My lord, ina ganin kamar babu abin da ya rage a wajen Sakina da Mansur, wanda har za ta ce bai sani ba da har zai mata fyaɗe. Sun zauna gida ɗaya, gado ɗaya, under the same duvet na wata 5. Da wannan nake son wannan kotun ta yanke hukunci bisa lura da shaidu da hujjoji masu gamsarwa. Na gode.
A Bisa ga kyakkyawan bincike da muka yi da kuma lura da muka yi sakamakon waɗannan hujjoji na sashe guda biyu, wannan kotu mai adalci ta gamsu da wannan bayanai da aka yi. Bisa ga zargin wannan bawan Allah da aka yi, kotu ta wanke shi tas, ba shi da laifi ko kaɗan na zargin da ake yi mishi cewa ya yi niyyar ya yi ma matar Alhaji Kabiru fyaɗe. Don haka dole ne wanda ke ƙarar ya sake rubuta waɗansu hujjoji ko kuma dalilai bisa ga abin da ya rubuto. Ya samu wata kyakkyawar shaida akan irin ayyukan da ya gabatar a kamfaninsa domin ya samu wani aikin yi a cikin gaugawa. Bayan haka, kotu ta gamsu cewar Sakina Abdullahi ta yi wa Mansur ƙazafi, mummunan ƙazafi, ta ɓata masa suna. Sakamakon haka, kotu za ta ɗaure ta na wata 2 da tara kuma na miliyan 1. Alhaji Kabir shi kuma da ya ja masa zai biya masa fansar kuɗi naira 722,000. Wannan shine hukuncin da muka yanke a wannan kotu dangane da ƙarar da aka yi. Idan kuma wani bai gamsu ba ga bisa ga wannan shari'a da aka yi masa, yana iya ɗaukaka ƙara a kotun Abuja domin ya bi haƙƙinsa.
Kotu!
Agajina, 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 agajina. Saurayina ne mai hali na dattako, jarumina ne mai burin ya fishe ni na ji daɗi.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me kake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake gani?
Akasi. Akasi.
Ka san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka.
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka ƙi da wani irin mutum ne kai, mugun mutum, azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi? Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.